Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 33. Jibe shi ƙazamin banza sai tsawo kamar taliyar murji, amma haka kike so. Ji wani irin hawa da sauka na iskanci da ƙirjin shi yake, wai shi mai zuciya. Ke kuma da kin ɗibi ƙafa zaki bi shi, muke bar mu a gantale a zaune ko? Murya ta sassauto. Iyabo, ki yi haƙuri ki amshi Salim a matsayin miji. Wallahi zaki ji daɗi. Ki yi tunani ni ƙawarki ce. Ko da da ke son ki taimaka ta dalilin auren Salim zaki fi samun damar taimakonta. Na san kina da ƙudurin zama tare da 'yan uwanki ko don gyaruwar addinin su kamar yadda muka tattauna. Amma Iyabo ai zaki iya saka su a makaranta, ba dole sai ke ce zaki koyar da su yadda za su bauta ma Allah daidai ba. Ya fi kamata ki duba. Iyabo, da wuya ta kashe ki gara daɗi ya kashe ki. Ki tuno da taimakon mu da Salim ya yi a lokacin da muke da buƙatar taimakon. Duba ahalin shi yadda suka karɓe ki duk da kina matsayin baƙar fata Bayarabiya. Ki duba kuɗi da Salim ya kashe miki. Kayan mu gashi sun iso suna gidana. Ki duba Salim ya baro ƙasar su ya zo gare ki Iyabo. Irin sakayyar da zaki mishi a ƙasar taku kenan. Uwani ta ɗaure ni ta da dukkan jijiyoyin jikina. Ilahirin jikina ya mace murus. Gaskiya Salim bai cancanci irin wannan tarbar daga gare ni ba. Dan murmushi ne na dube shi. Ya riga da ya gane akwai matsala. Dan yanayin shi ya sauya, jikin shi kuma yayi sanyi. Zuwa na ya haifar da matsala ne Zauja? Ya tambaye ni da Larabci. A'a Salim, ya hanya, ina fatan ka zo lafiya. Murmushi yayi tare da sauke ajiyar zuciya har yana dafa saitin zuciyar shi. Harara ta uwani ta yi ta miƙo min wata jakar kwali wadda saboda ruɗi ni ban ganta tare da jakar ba ma sai yanzu. Gashi wannan tsarabar ki ce daga surukarki. Fuskewa ne idan a wuya nake da uwani. Dariya ta yi kawai ta ce, Iyabo kenan, bakin halin naku na Yarbawa masu kwalo-kwalo ya motsa kenan. Banza na yi mata, na mayar da hankali na ga Salim tare da yi mishi godiya da tsaraba. Na tambayi lafiyar mahaifiyar shi da dangin shi duka. Duk suna lafiya kuma sun ce a miƙo miki saƙon gaisuwar su gare ki kuma sun yi min fatan samun nasara. Me ke damun mama ne? Sannan me yasa aka kawo ta wannan asibitin kuma ɗakin duk mutane? Dan murmushi ne, duk wannan abin fa hankali na yana ga Hamma. Babu komai, asibitin yana da kyau kuma jikinta ya warware, an kusan a sallame mu mun koma gida insha Allah. To shikenan, zan je in yi sallah, in na dawo sai mu tattauna kuma a gabatar da ni ga magabata a yi ta ta ƙare ko zan samu nutsuwar zuciya. Kwatancen hanyar da zai ga masallaci na yi mishi, yana tafiya na dubi uwani na ce, yanzu uwani yaya zan yi? Ni da Hamma lokaci kawai muke jira. Ina tabbatar miki da ba don ciwon dada ba da yanzu wata magana ake ba wannan ba. Wallahi uwani ni zuciyata ta fi nutsuwa da Hamma fiye da Salim. Batun ƙauye ko ƙauyanci kuma ni na ji na gani zan rungumi aure na. Yanzu na a ƙasata ni ya fi min rufin asiri. Ki tuno irin baƙar azabar da muka sha a hannun Larabawan nan. Shi Salim ɗin nan kin san mazinaci ne gangaren. Tantirin mazinaci ma kuwa. Da ni da ke da Fati duk fa mun sani. To ina sani ba zan auri mazinaci ba. Ni abin hannun shi bai tsole min ido ba. Uwani ki yi tunani. Zina yaɗo take yi ta lashe zuri'a. Ki duba mazajen Larabawa da yawansu kamar ayu suke don tsabaragen son mata. Jim uwani ta yi can ta dube ni ta ce, yanzu ke dai kin ji kin gani Hammadi kike so zaki yi haƙuri da duk abin da in kika shiga zaki gani. Shin tunda kin kawo hujjojinki na kin auren Salim, shin Iyabo me zai hana ki natsu ki yi kasuwancinki da sannu Allah zai bullo miki da wani? Ko a matse kike ne? Sosai kuwa muna fatan ganin alkhairi. Ni fa na tsorata da sha'anin Larabawa, ko karen hauka ya cije ni ba zan aure Salim ba. Uwa nake mishi bayani an riga an haɗa ni auren zumunci da ɗan uwana wanda suka gaisa saura sati ɗaya ma a yi bikin. Mu samu mu rabu lafiya da shi. Mun daɗe muna tattaunawa, uwani ta jima tana bani baki akan na yi nazari kafin na yanke hukunci. Ita a tunaninta dan kuɗin da na sani, ni kuma babu da na sani a soyayyata da Hamma. Har Salim ya dawo ba mu tsaye da matsaya ba. Ciki na shiga na kawo mishi madarar shanu a gora ya sha sosai sai santi yake yi. Wani ce ta natsu ta soma yi mishi bayani da Larabci. Kasancewar ta fi ni ƙwarewa a yaran. Salim hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba har ƙwalla sai da yayi. Allah shine shaidar son da nake yi miki. Ni na san har da tsoro yasa kika ƙi aminta da ni Iyabo. Ya zan yi da son ki? Kin san son ki zai iya zauta ni kuwa? Wasu hawaye ne suka gangaro a kumatuna. Salim duk ya burkice abinka da farin mutum har fuskar nan tashi ta zama jawur da ita. Salim ka yi haƙuri, ba zan iya saɓa ma iyayena domin faranta nawa ran ba. Yayana suka zaɓa min, ina mai baka haƙuri. Allah ya ɓullo maka da wacce ta fi ni alkhairi a rayuwarka. Na yaba, na yi godiya da soyayyarka a gare ni, ka yi haƙuri. Murmushi ya yi min ya ce, ina son ki Allah, amma na haƙura har ga Allah kuma ina roƙon Allah ya baki zaman lafiya da mijinki ya baki zuri'a ɗaya ba. In na haifi yarinya zan saka mata sunanki. Sai zuciyata na ji ta tsinke ainun, babu shiri hawaye ya shiga gudu a kumatuna. Da zan iya amsar son Salim da zan amsa, amma kash kowace zuciya da abin sonta kuma kowace ƙwarya tana da abokin burminta. Jabu za ka saka ma yarinyar taka, sunana kenan ta ɓangaren mahaifiyata. Dariya ya ce, Jabu what a nice name. Miƙewa ya tsaye hannayen shi a cikin aljihun jallabiyar shi yana kallo na yana nazarta ta ko kuma karantar wasiƙar jaki. Zan koma Kano, jibi zan koma inda na fi wayo. Za ki ga saƙona in na koma. Ga wannan gudunmuwa ta ce ki sai gadon da angon ki zai hau Ku raya sunna, na yi imani zan samu lada. Ki yi alƙawarin siyan gadon, kar ki saɓa Jabu. Kuɗi masu kaurin gaske ya bani, wanda a wannan lokacin in na canza kuɗin za su iya kaiwa 500,000 irin ta da, ba ta wannan zamanin na Tinubu ba. Godiya na yi mishi. Har tashar mota ni da Uwani muka raka shi, don ita ta ce za ta kwana biyu ta taya ni jinyar Dada. Sai da muka ga tashin motarsu yana ta ɗaga mun hannu, idanun shi far hawaye. Kuka na saka rikitaccen gaske, na runtse idanu na, tsigar jikina na tashi. Tausayin Salim ya dirar mun. Ki daina kuka Iyabo, na fahimci ke kanki ba wai son Salim ba ne ba kya yi ba. Son da kike yi ma wancan figaggen ne yafi na Salim, kamar yadda Hamma yake son ki fiye da Salim ɗin. Mu je, mangariba ta kawo kai. Ki yi haƙuri ki fuskanci yadda za ki fahimtar da gogon naki, na ga ya ɗauki zafi. Fulani dama suna da kishi gaskiya. Ni fa mamakin iskancin Hamma yake bani. Wallahi Uwani ni tausayi ya bani. Jibi yadda yake kuka kamar ƙaramin yaro. Uwani ni na san raɗaɗin so mason wani. Sannan ni ina gujewa matsaltsalin rayuwa ne. Na tsorata da auren mijin da ba yaren ku ɗaya ba. Fulani da Yarbawa kuma suna da daɗaɗɗen tarihi na zamantakewa da auratayya. Bugu da ƙari, Hamma jini na ne. Ina tsoron kada son abin duniya ya sa in zaɓi Salim. Har ga Allah Hamma nake so. Wani ta jagoran numfashi ta ce, Yaba na fahimta. Ni kaina waɗannan tunane-tunanen duk ban yi su ba. Duk da dai masu iya magana suna cewa abin da aka gasa shi ya ji wuta. Fitowa muka yi daga tasha muka tare abin hawa zuwa bakin asibiti. Gogon yana tsaye a bakin asibiti, da alama ya kafa ne ya tsare, yana son ganin ta inda zan ɓullo. Gabana ya yanke ya faɗi ganin irin kallon tuhumar da yake yi min. Uwani, baƙon ya tafi ne? Ya yi magana yana kakkafa ita Uwanin da ido. Ya tafi Hamma, dama dai ya matsa ne yana son ya ga Jabu ne, saboda kayan da yawa ba zai yiwu a ce ya tafi ba tare da ya ganta ba. Murmushi ya yi kawai ya kalli tsakiyar idanuna, sai ya soma kallon ƙwayar idona da ɗaya da ɗaya. Ta gefe na Uwani ta shige. Wannan soyayyar taku in na tsaya a nan Hamma sai zuciyata ta buga. Cewar Uwani da ta yi shigewar ta ciki. Me ya zo nema a wajenki, kuma me yasa ki kukan da har fuskarki da idanunki suka sauya launi? Wannan tambaya tashi ta sake rikita ni, ban san me zan ce ba. Ki shiga ciki, su Hama da Daso suna ciki. Ni zan je masallaci, in na dawo zan raka Hama gida. To shikenan, sai ka dawo. A gurguje na wuce tare da sauke ajiyar zuciya. Haka dai kamar fushin nashi ya sassauto. A wajen gadon Dada kuma su Daso suna zazzaune a tabarma suna hira ita da Hama ƙawarta. Gefen su kwanukan abinci ne da suka kawo. Uwani kuma tana zaune a kujerar roba inda nake zama. Ina isowa Hama ta daina hira, ta haɗa girar ta ƙasa da ta sama. Ita kanta Daso na ga canji a yanayinta. Na san yana da nasaba da tsaida lokacin aurenmu da Hama. Sannun ku Daso, ashe kun zo, ina wunin ku? Daso ce ta amsa ba yabo ba fallasa. Hama kuwa bata ce in ba, wasa take da hannun ɗiyarta da ke kwance a cinyarta. Uwani, wannan ita ce Daso, yarinyar ƙanwar Dada Yafendo Jabu mai sunana. Wannan kuma Hama ce matar yaya Hamma. Ayya, ai mun gaisa, kice ita ce uwar gidanki. Hama, Allah ya sanya alkhairi ya haɗa kawunan ku. A gaskiya baiwa Allah baki kyauta ba, ai ba a yin haka. Sanin kanki ne babu macen da take son kishiya. Ita kanta Jabun da ita za a yi ma kishiyar aka mata haka ba za ta ji daɗi ba. Daso ce ta yi magana cikin fushi da fushin Hama. Sanin halin ƙawata ta balbalin ya sa na ce, ku yi haƙuri, ita ma bata faɗa da niyya ba. Tsaki Hama ta yi, Uwani ta ce, Allah sarkin girma, in ji kishiyar mai ɗuwawu. Allah ya baku haƙuri, ni ba baƙuwar zafi ba ce, amma fa ku iya bakunan ku, in kuma ba haka ba sai dai ku jini na zuba. 'Yan iska ƙauyawan banza, duk kun cika waje da ƙarni. Duk wannan abin da ake Dada bacci take. Fulatanci da Hama ta soma zazzagowa ne ya farkar da ita. Na san dai ba alkhairi Hama take faɗi ba. Ɗiyarta ta goya tana ta huci. Daso, me ke faruwa? Dada ta tambaya. Babu komai Dada, amsar da Daso ta bata kenan. Ana cikin haka sai ga Hamma ya iso. To mu je ko dare na yi. Dada, sai na dawo zan kai su gida. To da ma ka zauna a gida, Jabu da ƙawarta za su kwana a nan, kai ma ka huta. Ka sanar da Baffa Musa ina son ganin shi gobe da safe. Haba Dada, ko na koma gidan ma ni ba zan iya bacci ba. Likita ma ya tabbatar mana zuwa gobe ko jibi zai sallame mu mu koma gida. Hama mu je. Fu Hama ta fice ko sallama ba ta yi mana ba. Daso ce kawai ta yi ma Dada sallama, ni ko da uwar harara ma ta bi ni. Ni kuma na yi mata murmushi kawai, na san kishin rashin Hamma ke damun Daso. Ba ta yi Hama kishi ba, tunda da ta samu dama ita ce za ta zama kishiyar Hama. Ga abinci ku ci Jabu. Bakon ya tafi ko? Eh Dada, ya tafi. Matashin kanta ta ɗan ɗaga ta gefe ta zaro kuɗin da Salim ya bata ta miƙo min. Ki riƙe a hannunki, ni ban san ma nawa ba ne. Jabu, su Yusufa har yanzu ba su zo sun duba ni ba. Murmushi na yi mata, na sa hannu na amshi kuɗin. Dada, ni ce na hana su zuwa, ki yi haƙuri, an kusa sallamar mu koma gida. Maimakon na ga ta yi farin ciki sai na ga saɓanin haka. Damuwa ta bayyana a fuskarta. Babu shiri na ƙarasa wajen gadon na zauna a gefe guda. Dada na siya miki gidan da zaki zauna ki huta, ki mori haihuwa, kuma insha Allah zan zuba miki kayan alatu da zaki more tsufanki. Kulawar ki ta dawo hannuna Dada. Su Cubu za su zauna tare da ke. Na ɗauke miki nauyin komai. Na san ƙila tunanin inda zaki zauna kike yi. Hawaye ne ya gangaro ta gefen kuncinta sai ta runtse ido ta ce, Ubangiji ya kai haske kabarinka a Kintoye.
Hakika ka bar baya mai kyau. Jabu, kamar yadda sanadiyyar ki matsalolin rayuwata suka gutsire, ina roƙa miki Allah Hamma ya zama silar goge miki damuwar rayuwarki. Sannan ina so in faɗa miki ki bi Hama a sannu, sannan ki bi Daso a sannu. Ɗazu ba bacci nake ba, duk abin da suka tattauna duk a kunne na. Dan su a ƙudurinsu shine auren ma ba zai yiwu ba. Bokaye sosai Hama take bi duk dan a raba soyayyar ku. Ke kuma sai ki dage da roƙon Allah ya miki tsari da sharrin su. Na yi imani da Jabu uwar Daso za ta san abin nan da Daso ta yi, za ta iya yi mata baki. Da haka ki ja bakin ki ki shiru, komai ma ya zo ƙarshe, daga gobe za a yi ta ta ƙare. Hannun Dada na damƙa na lumshe idanu. Na lura a wannan tafiyar kamar da jarabawar kishiya kuma zan jarabtu na tsallake rijiya da baya akan uwar miji. Ga kishiya kuma jama'a ana neman rayuwata. Babu komai Dada, Allah shi ke da iko akan komai. Ki taya ni da addu'a, ni ma zan zage damtse. Ki kuma daina kuka Dada, Allah ya ji kan bami. Dawowa na yi kusa da uwani a tabarma, na zuba ma Dada jalof ɗin shinkafa da su Daso suka kawo. Har zan miƙa mata sai na ga kamar yayi kaɗan, sai na saka cokali zan ƙara mata. Sai ga dunƙulen magani a cure a waje ɗaya bai idasa cakuɗewa ba. Subhanallahi uwani duba, na nuna ma uwani. Haba ta kama tare da zaro idanu. Yabo, wannan ai dunƙulen magani ne. Hala kishiyar ki ce ta kawo abincin. Da kai na amsa mata. Juya abincin na yi na rufe, na jawo kular Karima matar Amaduyal, na zuba ma Dada abincin ciki. Shinkafa da miya da kifi ne. Na miƙa mata na bata ruwa. Na saka mana cokula biyu a cikin kular abincin don saboda ƙauyanci akan shinkafar ta kyaɓo miyar. Yabo, jikina yayi sanyi, tsoron Allah kuma ya kama ni. To fa wata sabuwa, in ji 'yan caca. Shi kuma wannan auren na lura da kishiya za a fafata. Ni fa duk harkar asiri bana ciki. Ko kishi ne na fi son mu yi na kirsa, duk wacce ta iya allonta ta wanke. Amma tun kafin ki shigo ciki an soma binki da bita da ƙulli. Ni dai ko magana wannan na kasa yi. Sai cin abinci nake yi. Abincin ma sharkaf da mai dan masifa, sai ti na haɗa mana muka danne da man da shi. Wajajen bayan isha ya Hamma ya dawo. Leda ya miƙo min ɗaya cike da tsire, ɗayar kuma lemun kwalba ne Mountain Dew. Dada ta ɗan jima da bacci saboda magungunanta kamar akwai na sa bacci. Ni kan me ya haɗa ku da Hama da Daso Jabu? Kallon shi na yi sai na fahimci ran shi a ɗan ɓace yake, sai na ce babu komai, wani abin suka ce maka? Eh, Hama ta ce min wai kin ce kin fi ƙarfin ki kishi da ita. Da kin shigo za ki kaɗa ta. Maganganu dai marasa daɗi. Daso ta ce har mahaifiyar Hama kika zage tas. Dan Allah meye gaskiyar wannan lamarin? Kallon kallo ne ya shiga wanzuwa tsakanina da uwani. Tab, wata sabuwa in ji 'yan caca. Ni Yabo gidan da zan faɗa kuma kenan, ga asiri ga makirci, anya kuwa. Wani ce na ji ta yi mishi bayanin abin da ya faru, sai ya dariya kawai ya ce kishi ne yake damunta sosai, shi yasa ita da Dason suka ƙirƙiri wannan maganar. Amma zan ɗauki mataki akan ita Haman. Ni na isa da gidana. Jabu, ina jiran ki a waje domin ki bani amsar tambayoyina. Yana idasa maganar shi ya fice, hannun shi riƙe da sandar da ba a fiye raba Fulatani da ita ba, musamman masu fita kiwo. Idanu na lumshe, kaina yana sarawa. Uwani, ci naman nan, bari in je in kashe wutar da kika kunna min. In na dawo za mu tattauna matsaloli. Nan na bar uwani tana cusa tsire da albasa a bakinta. A inda yake kwanciya na same shi kanshi a ƙasa yana bubbuga sandar shi a ƙasa. Har na zauna bai ɗago ba, ko sallama ta yaƙi amsa, lallai ran maza ya ɓaci. Ango na masoyina wanda ya zama zaɓi na abin begena. Lafiya ka kasa amsa sallama ta, ko dai maganganun da Hama ta ce na faɗa mata ne suke damun ka? Shiru ne ya biyo baya na daƙiƙu, sannan ya ɗago idanun shi ya sauke su a kaina. Na kasa karantar haƙiƙanin abin da ke cikin idanun shi. Na hango kishi da so mai wuyar fassarawa. Ajiyar zuciya na sauke tare da yin ƙasa da idanu. Ina jiyo yadda idanun shi ke yawo a fuska na. Ina da mugun kishi akan duk abin da nake so. Wannan dalilin yasa na kusan kashe ɗan uwan Hama a filin shaɗi a lokacin da ya zama daga cikin gwarazan da suka fito neman aurenta. Jabu, kafin in tafi sai da na damƙa miki amanar rayuwata, na sa ki kai ma alƙawarin babu wani ɗa namiji da zaki bashi damar shiga rayuwarki. Ashe ke soyayya kike ta yi, ni kin bar ni da dakon sanki. Kewarki duk ta hana ni sukuni. Har bacci mai kyau ina samu ne duk ranar da na yi mafarkin na aure ki. Dubi yadda na fita hayyacina, matata da abokaina kullum cikin surutan lalacewa ta suke. Amma ke ashe mu biyu kika ajiye a gurbin zuciyarki. Kin ban mamaki Jabu. Me matsayin Salim a wajenki kuma me ya zo yi wajenki? Allah ya sa ba kukan son shi kika yi ba. Shiru na yi kamar ruwa ya cinye ni tunda ya soma maganar shi har ya dare. Akwai taushi da zafi cakuɗe da muryar shi. Ya Hamma, ka yarda da ni, kai ɗaya tal ne a zuciyata, ban taɓa haɗa soyayyarka da ta kowa ba. Ko ban ‘ya'yana ban so shi irin son da nake yi maka ba. Gaskiya dai ɗaya ce, Salim ya taimake mu a zaman mu na Saudiya, dan shi ya mana hanya muka dawo Najeriya. Ba mu yi soyayya ba amma ya so ni. Dalilin zuwan shi kuma neman aure na ya zo yi, kuma na faɗa mishi gaskiyar lamari. Batun kuka kuma ka gafarce ni, tausayi ya bani. Ƙuri idanun shi a kaina yana kallo na irin kallo mai fassarar ban yarda da ke ba. Idanu na lumshe na buɗe a kan shi. Ya Hamma, Ya yi saurin ɗaga min hannun shi, ya yi magana da wata murya a ciki. Ya isa haka da Allah. Kar ki yi sanadiyya ta in je in mutu in rataya a wuyanki. Ki koma ciki, uwa na jiran ki, sai da safe. Na yi yunƙurin fahimtar da shi tare da rarrashin shi, amma bai bani wannan damar ba. Haka na miƙe jiki da zuciya ba kuzari na shiga na samu uwani tana waya. Jacob na zauna a gefenta ina ambaton Allah. Lafiya na ganki haka? An samu saɓanin fahimta da Hamma kenan ko? Ke dai bari, ya ƙi fahimta akan zuwan Salim uwani. Amma zan bashi lokaci, in ya huce sai ya fahimce ni. Ni wallahi komai ya fice min a rai. Amma lamarinta ya kashe min jiki. Tsoro na Allah, tsoro na hulɗa da mai mu'amala da bokaye uwani. Wannan wani irin zama za mu yi kenan? Da wani irin bita da ƙullun za ta bi ni in mijin ya zama namu mu biyu? Uwani ta muskuta sannan ta ce, addu'a takobin mumini. Bacci da barin bakin ku shiru ba naki ba ne. Ni a tunanina da ai miki kisan mummuke, ai ta gabza miki asirin ma baki sani ba. Ai gara kin sani, zaki san irin zaman da zaki da ita. Ke dai ki zama mai lura sosai. Kar ki sake ki ci duk abin da zai fito daga hannunta. Shine kawai tunda kin nace. Abun ne Allah cuta Allah magani. Tunda ko kai aka zo aka tarar baka san irin wacce za a kwaso maka ba. In kin ga irin yadda amaryar Hafizu take tata ɗiban albarkar irin nasu na yan ƙauye, Iyabo zaki riƙe baki. Kin san aka ce shege na ƙauye. Dariya dole uwani ta bani, duk da labarin da take bani mai ciwo ne a gare ta, ita ma sai da ta dara. Bani labarin yadda ta kaya tsakaninki da Hafizu ranar da kika koma. Baki da kyau Iyabo. A daren ranar ni ban bar shi ya shigo min ɗaki ba, kafin ya dawo na garkama ɗakina. Bugun duniya ban bi ta kanshi ba. Sai matar shi ce ta zo ta jaye shi tana cewa wai ya bar ni ƙila bacci nake yi. Sai da safe da na buɗe ɗakina ya shigo muka gaggaisa sama sama. Ni na ƙi sakin fuskata sai jana da hira yake, na yi biris da shi. Ke sai ga wani ɗumamen tuwo da wani ƙazamin ruwan koko har da dogon gashi a ciki. Matar shi ta shigo ta dure min. Ke dai kin san ban da daɗi Iyabo. A taƙaice dai sai da na sai gida a can saman layin ta titi. Ɗakuna uku ne sai banɗaki da kicin har da shago a ƙofar gidan na yi komawa ta. So nake in na nutsu a gyare min shagon in soma kasuwanci na. In Allah ya dafa min shi kenan Iyabo. In Hafizu ya zo miji, in bai zo ba shi da banza ba su da maraba. Ba zan kashe kaina ba wallahi saboda Rijalu. Ko yanzu ya tafa min takardar saki na, cafewa zan yi in na cashi zawarci na. Kai na jinjina ina dariyar furucinta na kusa da ƙarshe da ta ce in ya zo miji, in bai zo ba shi da banza duk ɗaya. Uwa na tabalbalin duniya, a irin zafin ki kam zama gida ɗaya da kishiya ba naki ba ne, raba gidan yafi. Ko ni da a ce Hamma zai amince min da sai na sai waje na gina in yi zamana a gidana da sai na fi samun nutsuwa. Amma kin san 'yan ƙauye su gidan gandun nan shi suke yi, kowa dai da ɓarayin shi. Amma dai zaki gyara ɓangaren naki yadda zaki ji daɗin zaman wajen ku. Ina tausayin ki Iyabo, baki san sharri da Jalo ba ne. Murmushi ne na ce sai dai in gyara cikin ɗakin nawa. Uwani bana so in yi wani abin da zai hasko ma Hamma kamar na raina arzikin shi. To iyakar gyara zan yi shi ne a cikin ɗakina. Harara ta watso min ta ja dogon tsaki ta juya baya ta kwanta. Wani me ya haka? Cikin masifa ta ce, da Allah Iyabo mu bar zancen ne, ni bacci nake ji na kamar kin zama majanuniya akan Hamma. Dole haka zancen ya tsaya, ni kuwa na jima cikin tufka da warwara da ƙyar bacci ya ɗauke ni cike da mafarkai marasa daɗi masu tada hankali. Gaba ɗaya sai na waye gari cikin damuwa da fargabar da ta haifar min da zazzaɓi. Da sassafe sai ga Yafen da Kaɓoji da Babban Musa sun zo. Dada ta ce mu ba su waje. Me suka tattauna oho, ba su jima ba suka kama hanyar su. Muna komawa ciki sai ga takardar sallama da ragowar kuɗaɗen da ake bin mu. Gashi yau tun sassafe ya Hamma ya bar asibitin. Uwani ta zauna da Dada, ni kuma na je na biya kuɗin da ake bin mu. Ina dawowa na tare da Amaduyar shi da Kari matar shi. Kari ce ta taya ni tattara kayayyakin mu tsaf. Amaduyar kuma na ce ya fita ya nemo mana ƙaramar mota zuwa Girai. Ai kuwa hakan aka yi, motar nan ta sauke mu a Girai muka hau a kori kura zuwa Banyo. Daga Banyo muka ƙarasa Jabi Lamba. A sabon gidan Dada muka sauka. Ta kalli gidan ta kalli ni sai ta saki kukan farin ciki ta ce, Jabu Allah ya miki albarka. Insha Allah kamar yadda kika sa ni zubar da hawayen farin ciki, rayuwarki za ta yi albarka. Allah ya ji kan Adetoye da rahama. Amin Dada, na gode sosai. Mu shiga ɗakin ki gashi nan. Wancan na su Cubu ne, sai na su Yusufa gashi can. Ɗakin muka shiga, daga gado sai wata kujera doguwa guda ɗaya, sai kafet a ƙasan ɗakin da labule, sai akwatin kayanta guda ɗaya. Kayan ciki sababbi na sa aka ɗinko mata da hijabin ta biyu da takalma biyu sai dadduma. Kankace mai labarin sallamomi ya kara da ƙauyen nan. Mata suka cika gidan ana ma Dada yaya jiki, ana mata barka da arziki. Ni da uwani kuma muna madafa na hura kara ina kiciniyar ɗaura girki ta dube ni ta ce, Iyabo, yanzu ke ma da karar zaki dinga girki in kun yi auren? Ni wallahi Iyabo ba wai ƙin Hamma nake ba, ba kuma ƙyamatar rayuwarsu nake ba, ke nake jiye ma. Ke ce baki saba da irin wannan rayuwar ba. Su fes suke jin kansu ba wata matsala. Ta ina ke zaki soma Iyabo? Murmushi na yi mata ko a jikina na ce, ni fa babbar nasara shine in zama mallakin Hamma kawai, kuma ina so in zauna da Dada. Auren ta fa ya mutu, faɗa miki ne ban yi ba uwani. Uwani, zuciyata ta yi nisa da son shi.
Ido na ya rufe, bana hango komai. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.